Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Shamsu Kura, wakilin talakawa, babban mai taimakawa gwamna Abba Kabir Yusuf kan harkokin yaɗa labarai, ya yi kira ga Aminu Daurawa da kuma Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu su shiga lamarin siyasar jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Ina kira ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa da Malam Khalid da mai martaba Sarkin Kano da su tashi tsaye a magance rikicin Kwankwasiyya domin zai iya cinye jihar Kano, cewar babban mai taimakawa gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai. Ga dai bayaninsa yayin da suke zantawa da Kanawa Rediyo.
Na farko, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, kwamandan Hizba. Na biyu, mai girma mai martaba Muhammadu Sanusi. Na uku, Malam Ibrahim Khalil. Lokacin da matsala ta faru aka sami misunderstanding da mai girma gwamna da Malam Ibrahim Daurawa, ba wanda bai magantu ba, da ɗan Kwankwasiya da har wanda ba ɗan Kano ba sun magantu. To yanzu wannan abin ai matsaloli ne suka taso wa jihar Kano, kuma suka taso mana a ita wannan empire ɗin tamu. To su ya kamata su yi duk mai yiwuwa su haɗa da Sanata Hanga, su yi duk mai yiwuwa su ka ƙarshen wannan abubuwa, su yi maganganu. Zo da yanzu an samu nasara, mai girma gwamna ya faɗa a duniya matsayarsa, babu zargi, babu cewa shi yake sponsor ɗin wani, babu magana cewa shi yake so a yi wata rigima da jagora, wannan takau. To amma duk da haka mu kalli Kano, mu wa Kano adalci. Idan Allah ya ba mu dama ya muka haɗu gaba ɗaya, to ai kamata.
Dama dai gwamna Abba Kabir Yusuf ya musanta ikirarin samun rashin jituwa da ubangidan nasa na siyasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya ce har yanzu alakansu mai ƙarfi ce kuma ta ginu ne kan mutunta juna. A yayin wata ganawa da manema labarai a ranar Alhamis da ta gabata, gwamnan ya yi karin haske game da raɗe-raɗen da ake yadawa kan tafiyar Kwankwasiya da ma jam'iyyar NNPP da ke nuna cewa Kwankwaso na yin kasalandan a harkokin gwamnatinsa, inda yake zaman tankar wa'adin mulki na uku yake yi a ɓoye. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana kirarin da marasa tushe, inda ya jaddada daɗewa da kuma ƙarfin dangantakarsa da Kwankwaso. "Babu kamshin gaskiya game da raɗe-raɗen rashin jituwa tsakaninmu," a cewar Abba Kabir Yusuf. Yau shekara 40 da saninsa, wani ɗan siyasa ne zai shafe tsawon wannan lokaci ba tare da sun ɓata ba? Ana zargin cewa ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Dala, Aliyu Sani Madakin Gini, wadda kwanan nan ya raba gare da Kwankwaso, ya kisa jita-jitar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.